A takaitattun labaran Afirka, jami'an lafiya sun ce fiye da mutane 3,000 ne suka kamu da cutar coronavirus a yankin kudu da Sahara na Afirka, kuma cutar ta kashe kusan mutane 100. A Mali, jami'ai sun ce kashi 36 na masu jefa ƙuri'a ne suka fito zaɓen 'yan majalisa a wannan makon da ya gabata, inda mutane da yawa suka ƙauracewa akwatunan zaɓe. A Nijar, jami'ai sun ce akalla bakin haure 250 daga ƙasashen da suka hada da Najeriya da Ghana da Burkina Faso suna jiran a yi jigilarsu zuwa birnin Agadas na ƙasar. Yayin da cutar coronavirus ke ci gaba da yaɗuwa a Afirka ta Kudu, an sanya marasa matsuguni a ƙasar a matsayin ɗaya daga cikin masu rauni sosai. Daga ƙarshe, a Najeriya, manajan Rabbitry Akinjo Joshua ya ce tallace-tallace sun mamaye kasuwancinsa a yanar gizo.